To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin hikayen Birnin Tagulla. Wanda hikayen mun tsako ta ne daga cikin littafin Dare 1001. To, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wancan satin. Kada ku manta kuna sauraron hikayen daga bakin ne Shuraihu Usman ne inkiya 99% a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za a ringa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi ko kuma hikaya.
Sarki Musa da mutanensa suka yi kuka, kuka mai yawa, yayin da dattijo ya karanta musu abin da ke rubuce a jikin allon da ke kan wannan babban kabarin nan. Suka ce a ransu, "Wannan duniya ba komai ba ce." Suka matsa ga rumfar nan, sai suka ga a jikin ƙofa ta farko an rubuta wannan saƙo cikin baitocin waƙa: Abin da na bari, na bar shi ne ba don na so ba, na afku cikin tafarkin da duk mai rai sai ya bi shi. Na rayu cikin taƙama da ɗaukar kai, wai ni sarki, in harɗe bisa karaga babu mai ikon motsawa sai ka ce zaki. Kullum ina neman tara dukiya, bana bayar da ko dirhami. Wannan da zai iya kare ni daga shiga wuta mai ƙuna. Har zuwa lokacin da kibiya ta soke min zuciya, kibiyar mutuwa daga Allah sarki Ubangijin duka talikai. Yayin da mutuwa ta zo sai na kasa tsare ta, duk isata da ƙarfin iko da ƙarfin mulkina. Askarawa na tsaye ba sa iya kare ni, balle abokai ko iyali ko dangina. Yayin rayuwata na manta da wata abu wai ita mutuwa. Na riƙa jin daɗi ina more rayuwata. Na riƙa cika jakunkuna da kuɗi ina ƙullewa. Kullum burina dinare ya ƙaru a kan dinare. Daga mai jan raƙumi sai mai haƙar kabari, su za su fara sallama a gidana bayan fitar rayuwata. Ranar kiyama kai kaɗai za ka tsayu a gaban Ubangiji, daga kai sai tulin kayan da ka je da su. Kada ka yadda wannan dukiya ta ruɗe ka, ka kula da maƙwabtanka, iyalinka da 'yan uwa. Yayin da Musa ya ji abin da aka rubuta a jikin wannan ƙofa sai ya some don tsoro. Bayan ya farfaɗo sai ya tashi ya buɗe ƙofar, suka shiga daga cikin rumfar, sai ya ga wani kabari wanda aka yi gininsa da tsawo, duk ya ƙere shaura. A bisa kabarin an kafa allo na ƙarfen siniya. Abdulsamadu ya matsa kusa ga allon ya fara karanta abin da aka rubuta. Da sunan Allah wanda baya da farko baya da ƙarshe. Da sunan Allah wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wanda bai yi kama da kowa ba, bai yi kama da komai ba. Da sunan Allah Ubangiji mai girma ɗaukaka. Da sunan Allah wanda yake dawwamamme, mutuwa ba ta riskarsa. Ya kai wannan mutum da ka tsinci kanka a cikin wannan fada, ka ga gargaɗi zuwa gare ka. Kada ka shagala da al'amuran duniya, kada ka bari daɗin cikinta ya ruɗe ka, kada kuma ka bari wahalar ta zautar da kai. Ka sani daɗin duniya ba mai ɗorewa ba ne, haka ma wahalar ta ba mai ɗorewa ba ne har abada. Duk abin da ka samu a cikinta tamkar bashi ne ka karɓo, a kowane lokaci mai bashin nan zai iya karɓe abinsa. Abin da duk ka gani cikin duniya tamkar mafarkin mai mafarki ne, kai tamkar gulbin hamada ne ga mai jin ƙishirwa. Shaiɗan ne ke ƙawata maka duniya. Kana ganin ta tamkar wata aljanna ba tare da ka farga ba har mutuwa ta riske ka. Kada ka yarda da duniya domin ita budurwar wawa ce, takan ɗaga mutum sama, daga ƙarshe idan ya sakankance da ita sai ta sauko da shi ƙasa. Kada ka yarda da ruɗinta, kada ka yarda da zugar shaiɗani. Misali na rayuwata kaɗai ya ishe ka gargaɗi. Na mallaki garke dubu bisa dubu na dawaki, na mallaki babbar fada, ina da mata da saɗaka guda 1000 kyawawan gaske kamar watanni. Dukkaninsu kuma 'ya'yan sarakuna ne. Ina da 'ya'ya 1000, dukkaninsu zaƙoƙan yaƙi ne. Na shekara 1000 ina mulki kamar ba zan mutu ba. Na mallaki dukiya wadda ba ta da adadi kamar ƙasa. Babu wani sarki da ya tara irin dukiyar da na tara a lokacina. Na shagala da rayuwa har ina ganin kamar ba zan mutu ba. Kwaram babu zato babu tsammani sai mai katse jin daɗi ta auka mini, mai raba ɗa da mahaifi, mai raba mata da miji, mai raba tajiri da dukiya, mai roshe gidaje da birane, mai ɗauke babba da yaro, mai raba uwa da jariri, mara tausayin talaka don talaucinsa, mara tsoron sarki da tajiri don ƙarfinsu. Ka sani ya kai wannan mutum, mun rayu cikin wannan fada cikin tsauraran matakan tsaro da jin daɗin rayuwa. Ba mu ankara ba har Ubangijin sammai da ƙasai ya turo mana jakadiyarsa, ita ce mutuwa. Ta shigo ta same mu a cikin wannan fada, ta riƙa ɗaukar mu da bibbiyu.
Kowace rana, askarawa ba su tsare ta daga gare mu ba, dukiyoyinmu ba su fanshe mu daga wurinta ba. Mutane da yawa daga cikinmu suka mutu, muka zama tamkar muna cikin tekun mutuwa ne. Yayin da na ga haka, sai na kira mai rubutu na umarce shi da rubuta baitoci ɗauke da gargaɗi a jikin wannan allunan da ka gani cikin wannan fada, domin na baya su karanta, masu hankali daga cikin su hankalta kafin lokaci ya ƙure musu. Ka sani ya kai wannan mutum, na mallaki rundunoni ta sadaukai masu ƙarfi har runduna dubu bisa dubu. Kowace runduna akwai sadaukai 1000 mahaya dawaki. Kowanne sadauki idan ya shiga sulke da buge da kwalkwali bisa kansa, a hannunsa na dama yana riƙe da takobi tana walƙiya, a hannunsa na hagu yana riƙe da mashi da garkuwa, a gindinsa ya soke wuƙaƙe da kibbau. Yayin da na ga mutuwa ta far mana tana ɗaukar mu da bibbiyu kowace rana, sai na yi tsawa ga askarawa: Me yasa ba za ku yaƙe ta ba? Kuna ganin tana kashe mu ɗaya bayan ɗaya? Sai suka amsa mini: Ta yaya za mu yi yaƙi da hukuncin Ubangiji, wannan da yake da fada wacce ba mai ganinta, kuma wacce ba mai gadinta, sarkin da ke mulki ba tare da fadawa ba? Daga nan na ce a kawo mini dukkan dukiyata. Aka kawo mini manya-manyan sundukai bisa dubu dubu bisa dubu na zinariya, da wasu dubu bisa dubu na azurfa, da wasu dubu bisa dubu na lu'ulu'u, da wasu dubu bisa dubu na shauran jauhari iri-iri. Aka tattaro garke-garke na dabbobi iri daban-daban. Na cewa askarawa: Ku bayar da wannan dukiya dukkan ta matsayin fansan rayuwata. Suka amsa mini: Ba mu da wannan iko. Na ƙara cewa: Ku bayar da ita a ƙara mini kwana ɗaya a duniya. Suka ce mini: Ba mu da wannan iko. Wa ke da ikon karkatar da hukuncin Ubangiji? Na saduda na tabbatar da ranar mutuwa ta. Askarawa ba su hanawa, dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba su kare ta. Na saduda na tabbatar da ranar mutuwa, askarawa ba su hanawa, dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba su kare ta, abokai ba su sare ta. Mutuwa ta ɗauke ni, na zama ƙasƙantacce bayan a da na kasance maɗaukaki a cikin jama'ata. Aka sanya ni a rami, aka mayar da ƙasa bisa kaina bayan da na kasance ni ke yawo bisa kanta. Ya kai mai karatu, ko ka san mai yi maka wannan gargaɗi? Ba kowa ba ne ba face ni da ke cikin wannan kabari. Sunana Sarki Kush ɗan Sahaddadu ɗan Adi Baba. To masu karatu, a nan muka kawo ƙarshen wannan hikaya kashi na ɗaya. Za ku ji mu a kashi na biyu don ba daɗewa ba. Kuma sauraron hikayar ne daga bakin Nishi Raihu Usman Inkiya 9% daga cikin littafin Dare 1001, wato Alfu Lailan wa Lailati. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa don samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Shi dai wannan littafi na Dare 1001 littafi ne da yake sanya nishaɗi, kuma akwai wa'azantarwa, nishaɗantarwa da game tunatarwa duka a cikinsa. Kamar dai wannan hikaya na birnin Tagulla, hikaya ne na wa'azantarwa ga Allah. Za ku ji mu in Allah da ɗauke da cikakken littafin nan ba jimawa ba. In za ka muna kan neman wato ainihin mujalladi na ɗaya ne wanda aka fassara zuwa harshen Hausa. In Allah da zaran mun samu, za mu fara karanto maku shi a wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV.
Ya mai karatu, ko ka san mai yi maka wannan gargaɗi? Ba kowa ba ne face ni ne nake cikin wannan kabari. Sunana Sarki Kush ɗan Sahaddado ɗan Adi Babba. Bayan wannan saƙo sai kuma aka rubuta wannan saƙon cikin baitocin waƙa. Za ku tuna sunana can da daɗewa, yayin shuɗewar ranaku da darare. Ni ne ɗan Shaddadu mai ƙarfin mulki, wanda mulkina ya ratsa kowace ƙasa a duniya. Na biyar da masu girman kai, na biyar da masu girman kai, na lanƙwasa masu ƙarfin zuciya tun daga ƙasar Sham da Misra har zuwa Adinanu. Na mulki dukkan sarakuna, na mallaki dukiyarsu. Sarakuna kan razana su tsorata idan suka ji ambatan sunana. A gabana ga tarin askarawa da sadaukai, ina ji kamar na fi kowa ƙarfi a duniya. Idan na hau doki ina zagaye sadaukai, ga su nan dubu zambar dubu a kan dawakansu. Na mallaki dukiya mai yawa mara adadi, daga zinariya, azurfa har zuwa tagulla. Da a ce dukiya na amfani yayin mutuwa, da na dawwama har abada ba tare da na mace ba.
Amma ƙaddarar Allah ba ta kankaruwa, na wayi gari yau ga ni kwance cikin ramin kabarina. Yayin da Sarki Musa ya ji saƙon da ke rubuce cikin wannan allo, sai ya ɗimauce don tsoro, ya yi ta kuka yana kwararar da hawaye saboda ganin irin yadda maza suka kwanta dama. Suka ci gaba da zagayawa cikin fadar suna ganin abubuwan mamaki, ga karago na zama da 'yan ƙananan tafkunan wanka na jin daɗi. Ba su gushe ba suna zagaya fadan cikin farin ciki har suka iso ga wani babban dakali da aka yi domin cin abinci. An gina dakalin da duwatsu masu daraja, an tsayar da shi bisa shishiniya huɗu na zumar razi. A bisa dakalin an rubuta, wannan dakali ne da sarakuna 1000 masu ido ɗaya na dama, da wasu 1000 masu ido ɗaya na hagu, da wasu 1000 masu ido biyu suka ci abinci a bisa gare shi. Dukkansu sun mutu suna cikin kaburbura ababen shafewa. Duka waɗannan abubuwan mamaki da Sarki Musa ya gani ko ya ji an karanta masa, ya riƙa rubuta su a cikin takarda. Bayan sun gama zagaya fadar nan, sai suka fita ba tare da sun ɗauki ko allura ba a cikin fadar. Sai fa 'yar takardar nan da Sarki Musa ya rubutu a cikinta. Bayan sun fito daga wannan fada, sai suka ci gaba tafiya tsawon kwanaki 3. Sheikh Abdulsamad na nuna musu hanya. Ba su gushe ba suna tafiya har suka iso ga wani tsauni wanda a kansa akwai mutum mutumi na wani mahayi wanda aka yi da tagulla. A hannun mahayin akwai wani mashi mai faɗin kai, mashin na ƙyalle cikin rana har yana ɗaukar ido. A jikin kan mashin an rubuta wannan saƙo: Ya kai wannan mutum da ka zo wannan wuri, idan baka san tafarki mai saduwa da birnin Nuhas ba, to ka murza hannun wannan mahayi, mahayin zai juya ya fuskanci jihar birnin Nuhas. Ka bi wannan jiha da mahayin ya fuskanta, kada ka ji tsoron komai, za ka sadu da birnin Nuhas. Yayin da Sarki Musa ya ji abin da ke rubuce a kan mashin mahayi, sai ya matsa ya murza hannunsa, nan da nan mahayin ya juya kamar walƙiya. Da ya gama juyawa sai ya tsaya cak ya fuskanci jihar da dama nan suka nan jihar da dama nan suka nufa. Suka ci gaba tafiya bisa wata 'yar ƙaramar hanya matsatsiya, ba su gushe ba suna tafiya kwana da kwanaki ba dare ba rana, har suka yi tafiya mai nisan gaske. Suna cikin tafiya wata rana sai suka tarar da wani ginshiƙi na baƙin dutse, an ƙwaƙura cikinsa an mayar da shi kamar murhun wuta. A cikin wannan ginshiƙi an cusa wata irin halitta mai ban tsoro. Daga ƙafafu har zuwa ƙirjin wannan halitta an cusa su ne cikin dutsen. Wannan halitta tana da fikafikai biyu da hannuwa guda huɗu, hannuwanta biyu irin na 'yan adam, biyu kuma tamkar dagin zaki. Da farinta zaro-zaro, jikinta duka baƙi ne ƙirin lulluɓe da gashi irin na dawaki. Wannan halitta da muni take matuƙa, idanunta 'yan ƙanana kamar na kyanwa, ga su jajaye kamar garwashin wuta, haka kuma tana da ido na uku a tsakiyar goshinta, wanda tartsatsin wuta ke fita daga cikinsa. Wannan halitta sai kururuwa take tana cewa, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ke azabtar da ni wannan azaba har zuwa ranar tashin kiyama. Yayin da mutanen Musa suka ga wannan halitta sai suka tsorata, suka firgita, har wasu daga cikinsu suka juya da baya da nufin gudu. Musa ya tambayi Abdulsamad, ya Shek, wannan wace irin halitta ce? Abdulsamad ya ce, wallahi ban sani ba, Allah ya baka nasara. Musa ya ce, matsa ka tambayi labarinta, wataƙila ta faɗa min dalilin zamanta a wannan wuri. Abdulsamad ya ja da baya ya ce, Allah ya taimake ka, wallahi ina jin tsoron ta halaka ni. Kada ka ji tsoro ya Shek, ai ɗaure take cikin ginshiƙin, ba za ta iya motsawa daga inda take ba balle har ta cutar da kai, in ji Musa. Da Abdulsamad ya ji haka sai ya yi ƙarfin hali ya matsa kusa ga halittar ya tsaya inda ya san ko ta miƙo hannu ba za ta iya cin masa ba. Ya daga murya ya ce, ya ke wannan halitta, menene sunanki? Menene sababin zamanki wannan wuri? Ni Ifrit ne daga jinsin aljannu, halittar ta amsa wa Abdulsamadu. Sunana da Hishu ɗan Amashu, ni kamamme ne ɗaurarre abin azabtarwa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗaure ni wannan wuri yana azabtar da ni. Ba zan iya fita daga wannan ɗauri ba har sai ranar da Allah ya fitar da ni, domin shi ne mai cikakken ƙarfi da iko a kaina. Musa ya ce wa Abdulsamadu, tambaye shi me yasa ake azabtar da shi a cikin ginshiƙin dutse. Abdulsamadu ya juya ya tambayi aljani abin da Musa ya tambaya. Ifritu ya amsa musu, labari na abin al'ajabi ne, ku saurara ku ji. Akwai wani ɗan Iblis wanda ya sana'anta wani gunki na tagulla, ya saka ni mai kula da wannan gunki. Shi wannan ɗan Iblis sai ya ƙawata wa wani sarkin aljanu da jama'arsa bautan wannan gunki. Sarkin nan ko babban sarki ne wanda ke mulki da manyan tekuna da tsibirai.
Sarki ne mai ƙarfin askarawa, ya mallaki askar dubu bisa dubu masu taurin rai wurin yaƙi. Suna jan takubba a gabansa suna amsa kiransa a nan lokacin da ya kira su. Amma wannan sarki da jama'arsa duka a ƙarƙashina suke, saboda ni ne mai kula da Allahn da suke bautawa. Ni da su duka mun yi tawaye ga mulkin Sulaimanu ɗan Dawuda. Idan sarki da jama'arsa sun zo wurin bautar gunki, sai in shige cikin gunkin ina magana ba tare da sun san ni ke maganar ba. In hore su da aikata abin da nake so, in hane su da barin abin da bana so. To akwai wata 'yar sarkin wadda take da himma ƙwarai wajen bautawa wannan gunki. Wani lokacin sai ta zo ita kaɗai ta yi min sujjada a gaban gunkin. 'Yar sarkin nan kyakkyawa ce ƙwarai da gaske, babu ma wata mace ta kai ta kyau a wannan lokaci. Har wata rana labarin ta ya kai ga kunnen shugaba Sulaimanu ɗan Dawuda, alaihi salatu wassalam. Sai ya aiko wa mahaifinta da saƙo cewa yana neman auren 'yarsa, kuma yana umartarsa da ya kakkarya gunkin nan da yake yi wa bauta. Ya shaida cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Sulaimanu manzon Allah ne. Idan ya yi haka ya tsira, idan kuwa ya ƙi to zai zo masa da runduna wadda baya da iko da ita, ya kashe askarawansa da jama'arsa duka. Sai fa wanda ya ba da gaskiya zai mayar da shi tamkar jiya, wadda ta wuce babu maganar dawowarta. Yayin da sarkin nan ya sadu da saƙon Sulaimanu, sai girman kai da giyan mulki suka ɗebe shi. Ya kalli tarin askarawansa ya san cewa babu wani sarki da zai iya karawa da shi. Sai ya dubi waziransa cikin fushi ya ce, "Kun ji saƙon Sulaimanu zuwa gare mu, me za ku ce?" Sai wazirai suka ce, "Ya sarki Sulaimanu, ya sarki Sulaimanu baya da ƙarfin da zai iya yaƙar ka kafin ma ya tsallako teku ya shigo wannan tsibiri da muke ciki. Maridai tun sun tarwatsa rundunarsa, ko da Allahnmu kaɗai muka bar shi zai iya halaka shi duk da jama'arsa. Ya kamata ma yanzu ka tafi wurin Allahnmu ka sanar da shi abin da ake ciki. Idan ya ce ka yaƙi Sulaimanu, to ka yaƙe shi, lalle muke da nasara. Amma idan ya ce kada ka yaƙe shi, to kada ka yaƙe shi, domin babu nasara." Nan da nan kuwa sarki ya miƙe ya nufi wurin gunki, ya yanka masa abin da ya saba yankawa na dabbobi. Daga nan sai ya faɗi ƙasa yana mai sujjada yana cewa, "Ya Ubangiji na, wai Sulaimanu ya umarce ni da in daina bauta maka, har ma ya ce wai in kakkarya ka ina mai sujjada a gare ka domin neman umarninka. Daga nan ni kuma," in ji Ifritu yana ba Musa da jama'arsa labari, "saboda tsananin son girma da wauta da kuma rashin sanin irin girman mulki da ɗaukaka da Allah ya baiwa Annabi Sulaiman ɗan Dawuda, sai na shiga cikin gunki na cewa sarki, tashi ka tafi ka yaƙe shi, ka tabbata ina bayanka, zan kuwa baka nasara kai masa fata-fata, ai babu wani abin bauta sai ni. To jama'a, kada ku manta kuna sauraron hikayen Birnin Tagulla daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya na Fasen a nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Yayin da sarki ya ji kalamaina, sai zuciyarsa ta yi ƙarfi, ya yi niyyar yin yaƙi da annabin Allah Sulaimanu. Da ya koma ya tarar da ɗan saƙon da Sulaimanu ya aiko, sai ya sa aka yi ta bugunsa har sai da ya tsere da ƙyar. Ya mayar wa da Sulaimanu jawabin saƙonsa da kalamai marasa daɗi, kuma ya ce a gaya masa ya yi shirin yaƙi, domin ko da shi bai zo ba to shi sarkin aljanu zai isko shi har gida ya yaƙe shi ya kuma rusa birninsa. Yayin da Annabi Sulaiman ya ji saƙon sarki sai ya fusata fushi mai tsanani, har saboda fushi bakinsa ya riƙa yin kumfa, idanunsa suka juye jawur, ya yi tsawa ga waziri Dimiryada, wanda yake aljani ne mai kula da aljanun da ke ƙarƙashin mulkin Sulaimanu. Ya ce ya haɗa dukkan askarawan aljanu da mariɗai da ifritai gaba ɗaya. Ya juya kan waziru, ya juya wurin waziri Asifu ɗan Barhaya, wanda yake shi kuma ɗan adam ne mai kula da mutanen da ke ƙarƙashin mulkin Annabi Sulaimanu. Ya umarce shi ya haɗa masa askarawa na daga jinsin ‘yan adam. Nan da nan waziran nan biyu suka haɗa askarawa. Waziri Dimiryada ya haɗa sadaukan aljanu da magdai da ifritai, yawansu dubu zambar 600,000. Haka shi ma waziri Asifu ɗan Barhaya ya tara askarawa masu yawa adadin dubu bisa dubu ko fiye da haka. Duka mayaƙan nan na aljanu da mutane suka shiga cikin kayan yaƙi, suka riƙi makamai mabambanta. Da runduna ta gama haɗuwa, sai Annabi Sulaimanu ya haye dardumarsa ya tashi sama cikin iska.
Runduna ta tafi tana ƙarƙashinsa, a samansa kuma tsuntsaye sun yi masa laima suna kare masa rana. Ba shi gushe ba suna tafiya har suka shiga cikin tsibirin da sarkin nan yake. Suka zagaye tsibirin tamkar yadda zobe kan zagaye ɗan yatsa. Yayin da shugaba Suleiman ɗan Dawuda ya sauka cikin tsibirin sarkin aljannu, sai ya aika masa saƙo ya ce, "Ya kai wannan sarki mai yawan girman kai, na iso cikin tsibirinka, ka fito domin kare kanka, amma ina sake gargaɗinka cewa ka tuba da bautar gunki. Sa'an nan ka shaida cewa babu sarki sai Allah, kuma ni manzon Allah ne. Idan kai haka, ka tsira daga kaifin takobina. Daga nan sai ka bani ‘yarka in aura domin ƙarin danƙon zumunci a tsakaninmu. Idan kuwa kai ƙememe a kan ra'ayinka, to ka sani cewa Allah mai girma ɗaukaka ya hore mini iska, zan hawo shimfiɗa ta in taho gare ka a cikin iska in halaka ka. Ka zama gargaɗi ga sauran sarakunan nan masu taurin kai irin naka." Sarkin aljannu bai ji gargaɗin Annabi Sulaimanu ba, sai ya aika masa da jawabi cewa, "Na shirya tsab domin tunkararka, kuma ka sani Allah na ya riga ya ba nasara a kanka, don haka ina shaida maka cewa ka yi shirin yaƙi."
To jama'a, a nan za mu dakata, sai Allah ya kawo ya kai mu nan da bayan kwana 2 za mu kawo muku kashi na ukun wannan hikaya. Idan kuma Allah ya sa abubuwa suka daidaita, ina jin nan da gobe za ku ji mu da ci gaban hikayen Birnin Tagulla kashi na uku. To kar dai ku manta kuna sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda za a rinka sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi.